Ta ce. Alhamdulillah lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na gode ma Allah. Na ma na sa raina, na san Allah zai dawo da ita. Zai dawo da ita. Na gode ma Allah. Na gode ma Allah.
Hello, this way, sir. Clear that queue. Clear.
Oh, sorry.
Ina daga cikin wanda suka ɗau hanya ma tun kafin ma gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki. Na ɗau hanya don ganin cewa na biya ta Ethiopia, amma daga baya na ga takarda daga federal government cewa za a dawo ta za a fitar da ɗalibai ta Egypt, sai na dawo Khartoum.
Allah subhanahu wataala ya fitar da mu daga cikin tsintsi da wani masifu da muka gani, amma babu komai za mu ce mun gode wa Allah. Amma gaskiya abubuwan da muka gani na rayuwa, muka sha wahala. Gaskiya ni dai zan ce ban taɓa shan wahalar nan a duniya ba, saboda an je an zube mu a boda sati guda, ba abinci, ba ruwa, ba wanka, ba komai.
Mun ji daɗi da muka dawo, alhamdulillah mun dawo lafiya. Gaskiya mun wahala a hanya daga Khartoum zuwa bodan Arjun, daga Arjun kuma zuwa nan daga Egypt, insha Allah. Gaskiya dai mun wahala, alhamdulillah. Abubuwa da yawa sun faru, wa'inda ba su da lafiya. Kwanan mu 7, mun yi sati ɗaya. Gaskiya ban iya koma, ba zan koma ba.
Mako da suka wuce ina cikin bakin ciki, bana iya bacci, ban da sukuni saboda halin da 'yata ta shiga ciki. Sun yi kusan kwanansu 6 a titi, ba wurin kwanciya, ba abin da ma za su ɗaura kansu, ga tsada abinci, ga komai, suna cikin tashin hankali a bakin boda. Saboda haka yau farin ciki na baya yin misaltuwa gaskiya, sai dai mu godiya ga Allah.
Mun gode ma Allah da ya bar mu da imanin mu, mun gode mishi, alhamdulillah, alhamdulillah.
They left the shores of Nigeria either for education or economic pursuits, but the war in Sudan today forced them to make unplanned journey back home.
Before, Sudan was very calm and cool. It was after this war, Sudan become something else, which we don't expect it to be.
And you see now my baby now, her eyes, she has problem with her eye. We slept outside the bus. There is cold, no food, nothing, nothing. Even though now I'm not feeling very well.
The 378 evacuees making up the first batch on board Air Peace and the Nigerian Air Force aircraft arrived at Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja, some minutes past 11 p.m. local time on Wednesday. The government officials from ministries of Foreign Affairs, Humanitarian Affairs and Disaster Management and Social Development, Nigerians in Diaspora and Refugee Commissions were on ground to receive the evacuees.
They've gone through a very traumatized period, but we are glad and we give thanks to Almighty Allah that all of them are back safely. No life was lost.
We could always do better as a government, as a people, but we're glad that at the end of it all, we're going to have everybody back, and the worst part is over.
So from the welcoming to the psychosocial support to the immediate needs that they may require, like accommodation, transportation, to ensure that they are well settled back home. That's all part of our responsibility.
Their family were also on ground appreciating the government's effort in bringing their family back to Nigeria safely.
Alhamdulillah, our Nigerian students and children had a very good home training. Despite all the troubles and suffering, when you ask them, "How are you?" They say, "Mommy, I'm fine. I'm fine."
Some of the evacuees were reunited with their families immediately, while others were under the care of the Ministry of Humanitarian Affairs and Social Development pending the time they will go to their homes. From Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja, Musa Baba Aliyu, NTA News.
Ga Maibiredi TV, Maibiredi TV, ga Maibiredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Maibiredi TV.
Gagara gasa online TV, Maibiredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.